Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Aure Ibada Ne na marubuciya Hauwa Zaria, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin. Ba ta fi mintoci da zama ba ta ji gateman yana buɗe gate. Da sauri ta miƙe ta leƙa ta window. Ganin Alhaji ne, a guje ta je ta buɗe ƙofar falon ta tsaya jiransa ya ƙaraso, don ba za ta iya fita farfajiyar gida hakan ba. Nasir yana fakin ya fito zuwa falon. Yana shiga Aisha ta yi masa tsalle a jiki tana faɗin, "Oyoyo Nasir." Da mamaki Alhaji ya riƙe baki ya ce, "Nasir fa kika ce." Aisha ta ce, "Au, afuwan dan Allah, suɓutar baki ne." Nasir ya ce, "A'a, baki da laifi, girman da kika yi ne ya kawo haka." Aisha ta ce, "Ba haka ba ne." Nasir ya ce, "Haka ne mana, ba shi yasa ba kya so na kira ki da 'yan mata ba." Harara sa ta yi sannan ta ce, "Ka sake ko?" Ya ce, "I mana, kin ga fa duk tsayina amma sai da kika kamo ni." Da sauri Aisha ta ce, "La, takalmi ne fa." Sai da ya leƙa sannan ya ce, "Okay, to zo mu je 'yan mata na, ashe dai baki gama girma ba tunda baki kamo ni ba." Hannu ya sa ya jawo ta jikin shi ya rungume ta suka ƙarasa cikin ɗakin bayan ta taimaka masa ya shiga wanka. Bayan ta cire masa jallabiyarsa ta ajiye masa a kan gado. Falo ta koma ta zauna zaman jiran shi. Yana gama wanka ya fito falo ya zauna sannan ya ce, "'Yan mata na, ɗauko min abinci na." Aisha ta ce, "Ga shi nan a dining." Ya ce, "A'a, yau a nan zan ci." Miƙewa ta je ta ɗauko masa ta kawo ta ajiye a gabansa, ita ma zama ta tana zuba masa a plate haɗi da zoɓo a cup. Nasir yana ci suna hira, a cewar shi wai tatsuniya yake mata. Ita kuwa Aisha sai faman dariya take har ya kusa ƙarewa. Sai Aisha ta ji wayarta na ringing, da sauri ta miƙe ta duba mai kiran. Tana miƙewa yallaɓai yana binta da kallo har ta yi nisa. Can yallaɓai ya hango kamar jini a bayan rigarta, da sauri ya ce, "Aisha." Juyawa ta haɗi da cewa, "Na'am." Ya ce, "Zo nan." Dawowa ta gunsa, cire hannu ya daga cikin abincin ya sa a cikin robar da yake gefe ta wanke. Ta wanke hannu sannan ya kamo ta ya juya ta haɗi da kamo rigarta yana dubawa. Da sauri Aisha ta ce, "Lafiya?" Nasir ya ce, "Kamar jini na gani." Aisha ta ce, "Jini kuma?" Ko da Nasir ya duba, jini ne abinsa. Da ya ga hakan, jan ta ya yi zuwa bedroom. Shimfiɗa ta yi a kan gado. Ganin haka Aisha ta ce, "Lafiya, me za ka yi min?" Nasir bai tanka mata ba. Cire mata gajeren wandon da ke jikinta ya sannan ya ɗebo tissue ya tura. Ita ma ko da ya ciro, jini ya gani sosai a cikin tissue ɗin. Yana ganin haka ɗago ta ya haɗi da ɗauko mata zani da hijab ya ce, "Tashi mu je asibiti da sauri." Aisha na so ta yi magana amma Nasir bai saurare ta ba. Daga haka ta bi shi suka je. Ko da doctor ya duba ta ya ce cikin ya riga ya lalace yanzun, da haka taimako ɗaya za a yi mata shine wankin ciki, in ba haka ba zai iya zamo mata matsala. Nasir ya ce, "Okay, babu damuwa, a shirye muke." Aisha na jin haka tsalle ta ta sauko daga kan gadon haɗi da sa musu kuka. Da sauri Nasir ya ce, "Aisha, lafiya?" Cikin kuka Aisha ta ce, "Wallahi babu wani wankin cikin da za a yi min. Ni wallahi ba zan yarda ba. Daga kawai ka ga jini sai ka ce ciki ya lalace, ni wallahi ba zan yarda ba." Aisha kuka take tsakaninta da Allah. Nasir yana ganin haka miƙewa ya daga kujerar da yake zaune ya kamo ta ya ce, "Aisha, dan Allah ki bari a yi miki wannan wankin cikin tunda har kin ji doctor ya riga ya faɗa hakan. Shi kaɗai ya san abin da ya hango." Aisha na jin haka ta sake rushewa da wani sabon kuka tana cewa, "Ni wallahi ba zan yarda ba, tunda nake a rayuwata ban taɓa kwanciyar asibiti ba, shine yau za ka ce wai za a yi min wani wankin ciki, ni wallahi ba zan yarda ba." Sa musu ihu tai tana faɗin, "Wayyo ummata, na shiga uku na lalace. Ummata, ki zo ki taimake ni." Ganin tana da niyyar tara musu jama'a, da sauri Nasir ya ce, "Tashi mu je gida." Hannu ya sa ya ɗago ta suka fita. Suna fita Dr. Kamal ya kwashe da dariya yana faɗin garin kwashe-kwashe. Yana faɗin, "Garin kwashe-kwashe bana ka kwaso kanka irin wannan yarinyar haka." Tunda suka fara tafiya Nasir bai tanka mata ba har suka isa gida. Bakin gado ya zauna, ita kuma kwanciya ta yi. Nasir ya ce, "Aisha, ni dai har ga Allah hankalina bai kwanta ba wallahi, da kin daure kika bari aka cire wannan ragowar cikin. Aisha, tsoro na dare ko kuma lokacin da bana gida. Aisha, ko da ina gida daga ni har ke babu wanda ya san kan ɓarin nan. Dan Allah Aisha, ki daure mu je a cire cikin nan." Aisha kuka ta sake sawa tana faɗin, "Ni dai wallahi babu inda za ni, ko kashe ni za ka yi." Da sauri Nasir ya ce, "A'a, kwantar da hankalinki, wa ma zai kashe ki?" Tun daga sannan bai sake magana ba, kwanciyarsa kawai ya ita ma kwanciyar da ta yi.
Haka suka kwanta babu wanda ya tanka ma ɗan uwansa. Can cikin dare kamar a mafarki Aisha ta ji cikinta yana juyawa, ko kafin ta farka jini ya riga ya ɓata gado. Da ihu Aisha ta tashi ta shiga toilet. Shiga Nasir ya yi a guje ya bi ta, ko da ya shiga ganin ta ya cikin jini kace-kace. Sai faman zuba yake yi kamar famfo. Ganin hakan ya sa Nasir ɗaukan ta cak ya sa ta cikin bawon wanka. Ruwa ya ɗebo ya wanke ta, sannan ya ɗauko wani babban towel ya cusa mata a gaba ya ɗauke ta sai asibiti. Ko kafin su isa Aisha ta riga ta suma, shi yasa har aka kwashe cikin bata sani ba. Ko kafin ta farka doctor ya ƙare. Doctor yana gamawa ya ce su je gida, haka Nasir ya ɗauko ta suka koma gida. Da safe Alhaji da kansa ya sanarwa iyayen Aisha, Umma ta yi masa Allah ya kyauta ya kuma mai da sabon arziki, ya ce amin. Tun daga lokacin kullum Umma sai ta bugo sun gaisa haɗi da yi mata fatan ta ringa shan ruwan zafi. Haɗi da yi mata faɗan ta ringa shan ruwan zafi. Da haka Aisha ta yi ta jinyar jikinta, lokacin kuwa daga gidan Fatima ake kawo mata abinci. Bayan sati ɗaya cikin dare wani jini ya sake ɓallewa kamar da bakin ƙwarya. Haka Nasir ya sake maida ta asibiti. Ko da doctor ya duba ta, ashe akwai wani gudan jinin da bai fita ba. Hakan ya sake kwashe ragowar jinin. Ganin yadda ta yi ta suma ya sa aka ba ta gado. Nasir shi ke kwana da ita a asibiti. Da safe Bilyamin ya kawo musu abin karyawa daga gidan Fatima. Bayan ya ajiye ya fita, miƙewa Nasir ya shige toilet ya ɗauko kwanon silba ya zo tare a bakinta ya mata brush. Sannan ya je ya zubar ya zo ya haɗa mata tea ya ce ta sha. Aisha ta ce ba za ta iya sha ba. Babu yadda bai yi ba amma Aisha ta ƙi sha, haka ya gaji ya ƙyale ta. Da rana kuwa Fatima ta kawo musu abinci, ita da yara suka zo gaida ta. Suna shiga Nasir da fara'arsa ya amshe su. Haɗi da bata kujera ta zauna, shi kuma ya koma bakin gado ya zauna. Khadijat da Jabir suka duka har ƙasa suka gaida babansu. Nasir ya amsa sannan suka juya gun Aisha suka gaida ta. Haɗi da tambayar jikinta, Aisha ta amsa da cewa jiki ya yi sauƙi, suka ce Allah ya ƙara sauƙi, ta ce amin na gode. Sannan suka gaisa da Fatima haɗi da tambayar jikinta. Tun daga sannan Fatima bata sake cewa komai ba, ido kawai ta zuba musu. Sai faman cin cingam take yi tana kwas-kwas kamar wata karuwa. Can kuma ko mai ta gani ta miƙe ta ce wa yaranta su zo su je gida. Ko sauraron Nasir ba ta yi ba, ta ja yaranta. Balle ta san abin da yake faɗi. Ta yi tafiyarta. Kwanan Aisha 2 suka koma gida, abinka da mara jiki sai ta ƙara ramewa sosai sai tsayi. Kafin sati 2 Aisha ta ci sauƙi sosai kamar ba ita ba. Sai dai ramar da ta yi. Yau Nasir a gidanta yake, da safe ya shirya ya tafi ofis saboda har yanzu EFCC suna bincike a kansa. Hakan ya sa shi fita da sassafe. Bayan ya fita ne Aisha ta kwashe kayan da ya ɓata ta kai kicin, ta je ta gyara falo, sannan ta koma bedroom ta gyara. Sai da ta gama gyare-gyaren ko'ina sannan ta shiga wanka. Kafin ta fito ta ji motsin an yi fakin ɗin mota, da alama kuma Nasir ne ya dawo. Amma kuma lokacin dawowar shi bai yi ba saboda yanzu ƙarfe 10 ne. Hakan ya sa ta yi saurin wanke sabulun da ke jikinta, towel kawai ta ɗaura. Haɗi da sa hijab ta fito falo don ganin ko waye. Tana isa falo motar Nasir ta hango a gefe kuma ba shi a falon. A take ta ji gaban ta yi mummunan faɗuwa. Juyawa ta yi ta nufi ɗakinsa, ko da ta je tana knocking. Nasir yana jin ta amma ya ƙi buɗe ƙofar. Aisha ta yi knocking har ta gaji amma Nasir bai buɗe ba. Ganin hakan ya sa ta fasa kuka haɗi da kiran sunansa. Jin kukanta ne ya sa Nasir buɗe ƙofar ta shiga cikin ɗakin. Suna haɗa ido ta ga gabaki ɗaya idonsa ya yi jazir kamar garwashin wuta. Sake fashewa ta da kuka, shi ma Nasir kuka yake yi. Aisha tana faɗin don Allah Nasir ka faɗa min menene ke faruwa. Shi ma zama ya dirshan a gabanta ya ci gaba da kuka. Ganin ba shi da niyyar faɗa mata ya sa Aisha kwanciya a kan kafet tana birgima. Hannu Nasir ya sa ya ɗago ta ta zauna a gabansa sannan ya ce Aisha, kina so ki san abin da ke faruwa? Ya ce to zan faɗa miki. Amma sai kin min alƙawari. Na san zan rasa komai a rayuwata amma ina so ki zamo ni. Ki zamo ɗaya daga cikin abin da ba zan rasa ba.
Cikin kuka ta ce insha Allahu na yi maka alƙawarin hakan. Sannan ya ce Aisha, EFCC sun yi bincike a ministry namu. Ana zargina da handame kuɗi na biliyoyin naira wanda ni ma kaina ban san iya adadinsu ba. Yanzun da haka Aisha nema na suke yi su kama ni. Babu abin da yake fitowa daga bakin Aisha sai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Nasir ya ce Aisha, ba ɓata lokaci za mu yi ba, ki tashi na sa Bilyamin ya maida ki garinku. Kuma ni ma barin garin zan yi. Cikin kuka Aisha ta ce babu inda za ni sai dai mu tafi tare da kai.
Nasir ya ce, "A'a Aisha." Ihu Aisha ta sa ta faɗa masa jiki tana faɗin, "Nasir, wallahi ba zan iya rabuwa da kai ba. Sai dai mutuwa." Nasir ya ce, "A'a Aisha." Ita ma Aisha ta ce, "A'a Nasir." Nasir ya ce, "Aisha, ina so ki saurare ni da kyau. Wallahi Aisha, ba zan iya barin ki a garin nan ba. Aisha, ba ki da kowa sai ni, ni kuma yanzu da hakan da kike gani barin garin zan yi. Aisha, kuma kin ga bai kamata na tafi na bar ki a garin da baki san kowa ba. Shi yasa na ce ki bi Bilyamin ya maida ki gun 'yan uwanki. Insha Allahu idan komai ya lafa zan zo da kaina na ɗauko ki mu dawo. Kin ji Aisha?" Aisha da ke kwance jikinsa ta sake faisawa fashewa da kuka tana faɗin, "Wallahi babu inda zani." Nasir ya ce, "A'a Aisha, ki tafi kawai." Aisha ta ce, "Ni fa na faɗa maka." Ya ce, "Wallahi Aisha, ni ma so kike yi su tafi da ni? Idan har suka san ina nan gidan, wallahi zuwa za su yi su tafi da ni. Shi yasa nake so ki bar nan kafin su zo kama ni." Kuka Aisha ta sa tana cewa, "Wallahi sai dai su kama mu tare da kai, amma ba zan iya tafiya na barka cikin irin wannan halin ba." Cikin fushi Nasir ya ingije ta gefe ya miƙe haɗi da cewa, "Ke wace yarinya ce mai shegen nacin tsiya? Me yasa abin da nake duba miki ba kya dubawa kanki ne? Ana guje miki wahala ba kya guje wa kanki? Idan har suka kama ni, kika san iya adadin shekarun da zan yi a prison? Tunda ni dai a yanzun da haka har ga Allah ba ni da kuɗin da zan biya su. Ba kuɗi ba ma, ko duk abin da na mallaka a duniyar nan ne za su kwashe shi, wallahi ba zai biya kuɗin da suke tuhumata ba. Amma tun da kin ce naci ne da ke kuma ban isa da ke ba, ni kin ga tafiyata." Da sauri Aisha ta miƙe tana kallon Nasir, ganin ya sa kai bai saurare ta ba ya tafiyar shi babu ko waige. Ihu Aisha ta sa tana kiran ummanta, a guje ta bi Nasir ta sha gabansa. Haɗi da ƙanƙame shi ta ci gaba da kiran Umma. Hannu ɗaya Nasir ya sa ya fisgo ta daga jikin shi ya wurga ta a tsakar falon. Ya ci gaba da tafiyar shi. Buguwar da Aisha ta yi da kushin ya sa ta fasa kuka, sai faman shure-shure take yi da ƙafa. Har Nasir ya kai bakin gate, ko me ya tuna kuma oho, ya sa shi komawa da baya ya shiga cikin falo. Yadda ya bar ta haka ya dawo ya same ta a gun kwance. Hannu Nasir ya sa ya ɗago ta sannan ya ce, "Aisha." Ɗaga ido ta tana kallon shi. Nasir ya ce, "Kin amince za ki zauna da ni a haka?" Kai kawai Aisha ta ɗaga masa. Nasir ya ce, "Ba ni da komai da kika sani. Aisha, a hakan za ki zauna da ni?" Aisha ta ce, "I, zan zauna." Nasir ya ce, "A'a fa Aisha, kin ga kina da ragowar ƙuruciyarki, bai kamata na tauye miki haƙƙinki ba a matsayinki na yarinya mai ƙuruciya da jini a jika. Ina tabbatar miki idan har kika rabu da ni za ki iya samun wanda ya fi ni Aisha." Cikin kuka Aisha ta ce, "A'a, ni ina son ka a hakan kuma zan iya zama da kai ko da ka fi haka ne talaucewa." Ido kawai Nasir ya zuba mata yana kallon ta har ta ƙare. Bayan ta ƙare ne Nasir ya sa hannu ya jawo ta jikinsa sannan ya ce, "Aisha, na gode da Allah ya azurta ni da mace ta gari irin ki. Allah ya miki albarka. Yanzu kin ga babu lokaci, zo mu je ciki. Duk wani access da kika san naki ne ki kwaso mu tafi." Aisha ta ce, "Ina za mu?" Nasir ya ce, "Gidan Fatima ne zan kai ki ku zauna tare. Ni kuma zan kauce zuwa wani lokaci, ko ba za ki zauna da ita ba?" Aisha ta ce, "Zan zauna, amma don Allah ko da cikin dare ne ka ɗan ringa leƙowa kana duba mu, ka ji?" Nasir ya ce, "Na ji." Aisha, ai daman ba zan bar ku haka kawai ba, idan ban zo don ku ba, ai zan zo don yarana. Aisha ta ce, "To shi kenan." Tare suka kwashe kayan gabaki ɗaya. Ya kwashe mata da kayan sawarta ya zuba cikin ƙaramar kit, sannan kayan kuma cikin ƙaramar jaka ya zuba mata, ya ja zip ya rufe. Hijab kawai ta ɗauka, shi kuma yana riƙe da jakar suka bar gidan. Lungu Nasir ya dinga bi da Aisha har suka bar cikin gari, sannan ya yanka ta daji. Sakamakon tsakanin gidan Fatima da Aisha akwai tazara sosai. Hakan ya sa Aisha ta yi tafiya har ta gaji. Amma da haka suka yi ta tafiya har suka kai gidan Fatima. Ganin sun shigo, Nasir na gaba Aisha na baya, sa ta cewa, "Har abu ya zo? Amma dai an ji kunya." Nasir na jin ta amma bai tanka mata ba, kai tsaye ɗakin shi ya kai ta. Bayan sun shiga ne Nasir ya ce, "Aisha, ga ɗakin da za ki zauna." Aisha ta ce, "To." Sannan ya ce, "Zo mu je na nuna miki lungu da saƙon gidan ko?" To kawai Aisha ta ce. Nasir na gaba Aisha na baya. Ya nuna mata ko ina sannan suka koma ɗaki. Ganin lokacin sallah ya yi ya sa Aisha cewa, "Bari na yi sallah." Nasir ya ce, "Aisha, ni ma zan tafi, akwai kayan abinci a kicin." Aisha ta fasa kuka haɗi da cewa, "Yanzu ina za ka?" Nasir ya ce, "Ni ma ban san inda zan je ba Aisha. Amma in Allah ya yarda ko da sau ɗaya ne a sati zan san yadda zan yi na zo na gan ku."
Ni inda ma za su kwashe duk wata abin da na mallaka su bar ni cikin iyalina. Wallahi Aisha ya fi min kwanciyar hankali. Aisha na jin haka ta faɗi ƙasa ta ci gaba da kuka. Fita Nasir ya haɗi da ɗaga mata hannu yana mata bye bye. A guje Aisha ta bi shi, ganin hakan ya sa shi fita da sauri haɗi da jan ƙofar ya rufe ta a ciki. Faɗuwa a ƙasa Aisha ta ci gaba da kuka. Nasir na fita daga ɗakin Aisha. Suka yi karo da Fatima, ta ce an dai ji kunya wallahi. Nasir na jin haka ya ɗaure fuska sannan ya ce Allah ya sa dai kin san ko ni waye. Idan na ƙara jin bakinki wallahi sai na kwantar da ke a nan. Fatima na jin haka bata sake cewa komai ba. Nasir ya shige gaba haɗi da cewa za ki biyo ni duk mun yi za ki biyo ni ɗaki mu yi magana ko yaya? Ba tare da ta tanka masa ba ta bi shi. Sun kusa minti 30 a ciki sannan ya fito ya tafiyar shi. Ita kuwa Aisha da ta yi kukanta ta gaji, tashi ta je ta yi alwala ta zo ta fara sallah. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa da Dausayi TV Channel tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin.